Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel, ma'ana a YouTube, wato TV mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana fatan alkhairi. Barka da wannan lokaci, barka kuma da ƙara kasancewa tare da mu. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da kuma lahirar mu, ya ba mu nasara akan duk al'amuran da muka tasa gaba, musamman na alkhairi. Alhamdulillah, wannan wuri ko in ce wannan kafa ta Gwani Mai Ismi TV YouTube channel wuri ne kamar yadda muka saba bayani da zai riƙa taimakawa wurin fa'ida tar da al'umma game da wasu asrarka, ma'ana wasu sirrika wanda zai taimake ka ko ya taimake ki a rayuwa, da kuma fannin ilimin kimiyya, wato ilimin taurari, ilimin hisabi kenan. To insha Allahu rabbi a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma lambar mu ta shafin WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, wato +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp. Sannan kuma daure kar a manta a danna mana subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa, a kuma yi ƙoƙari a yi sharing, wanda wannan shi zai taimaka ya sa al'umma su ƙaru. Kuma duk sanda aka saki wani sirri mai ƙarfin gaske ko kuma aka saki wata fa'ida ko wani karatu mai amfani wanda yake amfanarwa, za a sanar da kai ko kuma a sanar da ke. In aka yi ƙoƙari aka danna subscribing kuma aka ainihin yi ƙoƙarin danna ƙararrawar sanarwa, sannan aka yi sharing, to wannan duk zai taimaka domin ci gaba da wannan faɗaɗa musamman wannan kafa ta YouTube, wato Gwani Mai Ismi TV, da amfanin al'umma da kuma fa'idantuwa game da wasu asrar da kuma wasu karatuttuka wanda za su taimaka maka a rayuwa ko su taimaka miki a rayuwa domin a taru a amfana gabaki ɗaya. To masha Allah, alhamdulillah, a wannan lokaci za mu yi magana ne game da wasu lalurori da suke damun mutane, musamman ma kasancewar muna gab da shiga yanayi na lokaci na azumi, ma'ana watan azumin Ramadan. Akwai lalurori waɗanda suka haɗa da musamman ciwon ulcer, yakan addabi musamman mutane, da kuma yanayin ciwon ma iya cewa ƙoda. Ko da yake ita ba sai lalle azumi ba, ko da yaushe aka sami lalura irin ta abin da ya shafi zuciya ko ƙoda, to duk wasu cututtuka ne da suke addaban mutane da sauran ma wasu cututtuka da daman gaske waɗanda idan Allah ya taimaka aka sami maganin su har aka rabu da wannan cutar, to ana samun sauƙi in Allah ya so ya yarda. To alhamdulillah, a wannan karo za mu yi ƙoƙari mu faɗi wasu fa'idoji masu mahimmanci matuƙar gaske game da lalura abin da ya shafi ƙirji, ko in ce abin da ya shafi ita ulcer, da kuma har ila yau ita ƙoda ɗin gabaki ɗaya ba. To da farko za a sami ‘ya'ya ainihin gwanda, kuma gwandar ta gida, ‘ya'yan gwanda, gwandar gida. In aka yanka gwandar aka ainihin fito da ainihin ‘ya'yan nan nata waɗanda suke baƙaƙe, sai a ajiye su gefe guda. Sannan sai a yanka ainihin, sai a samu kankana. In aka sami kankana, ita ma sai a yanka ta, sai a ciro waɗannan ‘ya'yan nata. In aka ciro waɗannan ‘ya'yan nata, sai a ajiye gefe guda. To idan aka ajiye gefe guda, to sai a bar su, in so samu ne a sa su a inuwa inda zai zamanto cewar rana ba ta bugun su, sai a bar su su bushe a wannan gurin, sai a dake su. Idan suka bushe aka dake su, to sannan sai a ainihin rubuta a bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa sayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Abinda za a rubuta kenan sau kafa 101. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ard wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa sayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Wannan daga farko zuwa fa sayakfikahumullah wa huwas samiul alim, kamar yadda na karanta, haka za a rubuta kafa 101. To yadda ake yi shine ana wankewa ne da ruwa ɗan kaɗan, kuma in so samu ne ruwan zamzam ake so a samu. Idan aka wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba cikin waɗannan a mahaɗan da aka haɗa, wato 'ya'yan kankana da kuma 'ya'yan gwandar daji, dukkansu baƙaƙen nan ba, waɗanda aka shanya su a inuwa suka bushe aka dake, sai a zuba rubutun. In aka zuba rubutun kaɗan ake wankewa da ruwa ba da yawa ba, to kuma ana samun 'ya'yan ne da ɗan yawa, to sai rubutun ya ainihin shanye, ko kuma in ce wannan garin maganin da aka daka ana so ya shanye wannan rubutun. Idan ya shanye sai a ƙara ainihin dakawa sosai, ya yi gari dai sosai. To wannan garin shi ake zubawa a cikin ainihin madara, ana sha. To wannan yana maganin abin da ya shafi olsa, komin daɗewarta kuma komin tsananinta, in Allah ya so yadda za a rabu da ita da izinin Allah. Sannan kuma shi kan shi ɗaya ɗin har ila yau garin in aka samu zuma aka kwaɓa ana lasa ana sha, yakan yi maganin ciwon ƙoda da izinin Allah. Ana samun waraka dangane da abin da ya shafi lalura ta ainihin ciwon ƙoda. In Allah ya so yarda za a rabu da ita da gaggawa. Sannan har ila yau ana samun ɗanyen dankalin turawa, sai a samu kanumfari. Ɗanyen dankalin turawa sai a sami kanumfari, sai a haɗa su. Kanumfari wasu a ƙwayoyi ne waɗanda ake samun su a wajen 'yan koli, wanda yake yana daga cikin kayan yaji da ake haɗa yaji da shi. To da shi da ɗanyen dankalin turawa za a haɗa su a daka, a daka a turmi. In aka daka su a turmi, sannan sai a ƙara rubuta kamar yadda na ce bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, bismillahir rahmanir rahim, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Za a rubuta wannan kafa bakwai. Bayan an rubuta kafa bakwai, sai a rubuta fatiha kafa bakwai. Bayan an rubuta fatiha kafa bakwai, sai a rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai a rubuta bakwai. Amma ana iya fara rubuta fatiyan bakwai, sai a rubuta ita wannan addu'ar bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ard wala fis sama'i wa huwa samiul alim, bismillahir rahmanir rahim, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. To bayan an rubuta fatiyar bakwai, sai a rubuta ita wannan addu'ar kafa bakwai, sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ita ma sai a rubuta ta kafa bakwai, ma'ana bakwai uku kenan. La haula bakwai, wannan addu'a bismillahi kafi bakwai, sai fatiya bakwai, ma'ana amma fatiyar ake fara rubutawa, sannan sai wannan addu'a bismillahi kafi, sai kuma la haula. To idan aka gama shi ma ana so sai a wanke da ruwa mai kyau. Idan aka wanke da ruwa mai kyau, to wannan abin da aka kirɓa, ma'ana ɗanyen dankalin turawa da kuma kanumfari, sai a zuba ruwan a ciki, sai a mutsuka, a mutsuka, a mutsuka, sai a tace, to sai a sha. To wannan shi ma duk wata lalura da ta shafi ciki, irin su ulcer ɗin da irin su lalurori ko ciwon ciki ko ciwon mara da dai wasu lalurori da suke addabar misali mutum a ciki, to in Allah ya so yarda Allah zai bayar da lafiya kuma za a warke cikin lokaci ƙanƙani ba tare da wani lokaci mai tsawo ba. Musamman ma wanda muka yi magana na farko na 'ya'yan gwandar daji, wanda za a samu in aka shanya su aka samu turmi, sai a ainihin jajjaga su kamar turmi haka. Ma'ana in so samu za a iya samun su suna ɗanyun, in ana so su yi saurin bushewa tunda inuwa ake so abin nan, ana fitar da su suna ɗanyun, sai a sa su a turmi, sai a ainihin jajjaga su. In aka daddaka su sai a ɗan baza su, sai su buɗe, su bushe. An fi so a shanya su a inuwa ne, ba a so a ainihin shanya su a ainihin rana. To in sun bushe sai a ainihin yi wannan rubutun. Idan aka yi wannan rubutun shine sai a ainihin zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, in ya ƙara bushewa, sannan sai kuma a ainihin tankaɗe, a daka shi sosai luƙui-luƙui. To ana amfani da garin ana sha da madara Ana sha da madara, in ba a samu madara ba kuma akan iya amfani da nono. To wannan shi fannin abin da ya shafi lalura ta ulcer, komin tsananinta kuma komin daɗewarta, da izinin Allah, wato gyambon ciki kenan, za a rabu da ita. Haka kuma fannin abin da ya shafi ƙoda, abin da ya shafi wanke ƙoda da zuciya da makamantansu, shi kuma ana amfani da zuma ne. Shi garin in aka sa zuma aka kwaɓa, sai mutum ya riƙa lasa haka da safe, to insha Allahu rabbi yana ainihin maganin ciwon ƙoda da sauransu. Waɗannan sirrika ne mujarrabai masu ƙarfin gaske, in Allah ya so yarda. Sannan a ci gaba da ƙoƙarin bibiyar mu a wannan kafa, ko in ce a wannan tasha ta channel YouTube, Gwani Mai Ismi TV. Sannan a daure a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a yi sharing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta sanar da kai ko ta sanar da ke an sako wani sirri mai girma mai ƙarfin gaske, domin a taru a ainihin ƙaru gabaki ɗaya. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina ma kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah.